Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro, ga takaitaccen labaran Afirka. Burkina Faso, masu shiga tsakani a yammacin Afirka sun tsaye da shawarar ga kawo ƙarshen rikici bayan juyin mulkin soja wanda suka hamɓarar da gwamnatin farar hula a tsakiyar makon da ya gabata. Kamaru, wasu matasa biyu 'yan kuna bakin wake sun kai hari inda suka kashe mutane uku a arewacin ƙasar Kamaru. Ana zargin 'yan Boko Haram ne suka kai hari. Kenya, 'yan Kenya sun kunna kandil na tunawa da hari da 'yan ƙungiyar Shabab suka kai a babban shagon nan na Westgate Shopping Mall a birnin Nairobi. Ethiopia, a ƙasar Habasha an buɗe hanyar jirgin ƙasa na farko a kudu da hamada. Libya, jami'an tsaro a Libya sun ceto 'yanci rani 215, ciki har da mata fiye da 50, a cikin wasu jiragen ruwa biyu a cikin tekun Rum. To jama'a, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.